Ƙasar da ake gina wa budurwa ɗaki a waje, tana kwanciya da samari har ta samu wanda take so a cikinsu ta aura. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Ya kuke, ya haƙurin kasancewa tare da mu? A yau cikin shirin namu mun zo muku ne da bayanin wata ƙasa wacce ake gina wa 'yan mata ɗaki a waje, suna kwanciya da samari har su samu wanda suke so su aura a cikinsu. Don haka mu je cikin shirin wanda ni Abdulrahim Yusuf zan gabatar. Assalamu alaikum 'yan kasuwa manya da ƙanana, maza da mata masu son a tallata musu hajarsu. Ina 'yan siyasa masu son a tallata musu 'yan takararsu. Wannan gidan ya shirya tsaf domin tallata muku dukkanin abubuwanku. Kai tsaye za ku iya tuntuɓar mu ta wannan nambar ko kuma ku tura mana saƙo ta WhatsApp. Mun gode, sai mun ji daga gare ku. Ko da wanne lokacin ƙofa a buɗe take. Akwai tarin abubuwan mamaki musamman cikin ƙabilun da ke duniya, domin idan wasu suka yi wani abin sai mutum ya ɗauka ba kansu ɗaya ba. Mu a Najeriya duk wata budurwa tana iya bakin ƙoƙarinta ganin ta kare mutuncinta har zuwa lokacin da za ta yi aure. Don hakan shi ne abin so har a gurin mazajen da za su aura. To amma a ƙasar Cambodia su abin ba haka yake ba. Dole sai yarinya ta yi tarayya da samari masu yawan gaske kafin ta fitar da wanda take so a cikinsu ta aura. Daga yarinya ta girma ta kai budurwa, 'yan gidansu za su gina mata ɗaki a waje, ita kuma samari za su dinga kawo mata ziyarar kwana suna kwanciya da ita. Duk wanda ya fi mata a cikinsu shi za ta zaɓa ta fitar a matsayin wanda za ta aura. Suna yin haka ne domin su a dokarsu duk yarinyar da ta yi aure to fa shi kenan, mijinta ba zai taɓa sakinta ba duk wuyar yanayin da za su shiga. Wannan ya sa suke wannan al'adar na kwanciya da tarin samari don mace ta samu wanda za ta iya rayuwa da shi har ƙarshen rayuwa. To jama'a, a nan za mu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Idan wannan bidiyon ya yi muku, ku danna like sannan ku sharing ɗin shi.